Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway ta ba da duk wani kuɗi da ta samu a wasan su tsakaninsu da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Isra'ila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Isra'ila da ci 5-0. Wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway ta ba da duk kuɗin da aka samu ga ƙungiyoyi waɗanda suke ba da agaji ga ƙasar Gaza, ma'ana 'yan Palestine. Sannan akwai wani kamfani a ƙasar Norway ya ba da aƙalla sama da dala 3,000 wanda ya ce ya kamata a taimaki 'yan Palestine. Kaga wannan abun ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ba, waɗanda akwai mutane da yawa da ya kamata a ce su yi amma ba su yi ba, amma sai wasu. Gaskiya muna jin daɗi da irin wannan abubuwan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway ta yi, gaskiya muna godiya sosai. Da babu wani ɗan wasa wanda ya jefa ko da ƙwallo guda ɗaya a gasar kofin duniya da ake bugawa. Idan muka duba a guda 21, gaba ɗayan su sa bal ko da guda ɗaya ba. A cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila akwai 'yan wasanni guda 26. Wayannan 'yan wasanni guda 26, a cikinsu guda 21 suna buga gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Idan ka duba wannan 'yan wasannin gaba ɗayansu guda 21, babu wani ɗan wasa wanda ya jefa ko da ƙwallo guda ɗaya a gasar kofin duniya da ake bugawa. Idan muka duba a guda 21, gaba ɗayansu sa bal ko da guda ɗaya ba. Akwai ɗan wasa Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ya jefa ƙwallonsa guda shida. Sai ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, shi ma jefa ƙwallonsa guda shida. Sai ɗan wasa Anthony Gordon na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya jefa ƙwallonsa guda ɗaya. Sai Marcus Rashford, shi ma ya jefa ƙwallonsa guda ɗaya. Idan ka duba wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba ga 'yan wasanni da suke buga gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Idan ka duba za ka gani 'yan wasan ya kamata ma a ƙalubalance su gaba ɗaya. Kuma ana ganin gasar Premier League ta ƙasar Ingila ita ce gasa wacce ta fi kowace gasa kyau da armashi da daraja, amma 'yan wasannin ba su yi abin da ya kamata ba gaskiya. Idan ka duba 'yan wasanni wanda suke ɗaukar albashi, sai ga wannan abun ba wani abu ne ba. Albashin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, wato Infantino, ya jawo hankalin mutane, inda mutane suke ganin abin da yake ansa a duk shekara ya yi yawa. Ni a fahimta ta, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA baya ɗaukar wani albashi wanda yake mai yawa, tun na akalla kusan fan miliyan 6 yake ɗauka a duk shekara, wanda in ka canza su zuwa naira za su kama naira biliyan 10.8. Ni a fahimta ta ba wani abu bane ba. Idan ka duba 'yan wasanni wanda suke ɗaukar albashi, sai ga wannan abun ba wani abu bane ba. Sannan idan ka duba hukumar tallafi da take bayarwa da yawan ɗawainiya da take yi, sai ga dan an bada wannan kuɗin ba wani abu bane ba, an bashi wannan kuɗin ba wani abu bane gaskiya ni a fahimta ta.